So ba shi ne aure ba. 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 So ba shi ne aure ba.
Wane hali zan kasance idan aka raba ni da Rukayya?
Shi ne aure ba.
Zan iya rayuwa kuwa idan aka ce babu soyayyar Rukayya a tare da ni? Me laifina a wajen mahaifiyar Rukayya? Kai anya ma mahaifiyarta ce? Wane hali Rukayya take ciki? Shin bai dace na so Rukayya ba? Ko dai dama haka so ɗin yake?
So ba shi ne aure ba.
Allah, kai ne gatana, kai ne wanda ka jarrabe ni da soyayyar baiwarka Rukayya. Ya Allah ka sani, ni masoyin Rukayya ne, kuma ni shaida ne akan son da Rukayya ke nuna min. Allah ka zama gatanmu. Allah ka zama gatanmu. Allah ka zama gatanmu.
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salma. Haba, magana fa nake miki. Ko babu komai ya kamata fa ki saurare ni. Salma, ya kamata ki fahimce ni. Ko babu komai ya kamata ki gane abin da yake kawo ni gurinki. Ki min magana ko da sau ɗaya ne.
Ka yi haƙuri Salim. Na san ko me za ka gaya min bai da wani amfani wurina.
Duk da haka Salma, ki bari na faɗa maki tukunna. Kin riga kin sani duk makarantar nan babu wacce nake kulawa tamkar ki.
Wannan kuma ai matsalar ka ce.
Me laifina don na so kyakkyawa kamar ki? Shin hakan bai dace ba ne?
Ka ga Salim, idan baka da abin yi, ni ina da abin yi, kuma ka zo ka same ni ina karatu. Idan ba haka ba wallahi zan ɗanɗana maka rashin mutunci.
Alhamdulillah, ina lale marhabin da hakan, in dai akan san ki ne. Salma, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Ba zan daina son ki ba har abada. Duk abin da za ki mun na shirya kuma zan ɗauka, a shirye nake.
Haka ka ce?
Ƙwarai.
To shi kenan. Za ka ci gaba da gani. Ka sake samu na kai min wannan magana.
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Dama Alhaji ne ya ce ga saƙo a kawo miki.
A haɗa ɗawainiya?
A wallahi,
To Allah ya saka da alkhairi. An gode ƙwarai. Allah ya taimaka.
Umma, ina Rukayya?
A Rukayya yanzu nan zaki ga ta shigo.
Na ga ban ga motsinta ba ne shi yasa.
Ta ɗan fita ne wallahi, yanzu zaki ganta. Salamu alaikum. A to ba za ki gaishe da mutane ba ne?
Ina yini? Lafiya.
To tashi ki tafi ko? Ki shiga da su can cikin ɗaki.
Kin san shi aure al'amari ne daga Ubangiji. Kuma ina fatar ba za ki mamaki ba da zan furta miki wannan magana da zo miki da ita bagatatan. Kina ji na? Saboda haka zan yi farin ciki a ce kin sadaukar da rayuwarki da ke kanki a wurina idan muka yi aure.
Shikenan.
Ni Laure ne miki alƙawari, idan na aure ki zan riƙe ki tsakanina da Allah, yanda miji na ƙwarai zai riƙe matarsa.
Ni ba abin da zan ce maka, sai dai abin da magabata na suka ce kawai.
To gaskiya ne, ai bin iyaye, ai ko Allah subhanahu wataala ya umarce mu da cewa mu bi iyayenmu. Duk wanda ya bi iyayensa zai gama lafiya, zai zauna lafiya kuma ya gama lafiya. Na ji daɗin wannan magana taki, Allah shi maki albarka. Ni yanzu na ganki zan kwana da farin ciki. Duk yau ba abin da zai bata mana rai. Saboda haka ina tabbatar miki kuma zan tafi, na kuma gode sai na.
Idan ka ga na ƙara mata, to sai dai a lahira in ana yi.
Wala ino kenan. Allah ba mu da lahiya.
Amin.
Ai lokacin ya zo sai an ƙara.
Ku dai ake ji. Mu ina magana ƙaran aure kuma.
To Allah ba mu da lafiya.
Amin.
Ai muna nan za ku ƙara shi. In Allah ya yarda.
Allah.
To alhamdulillah. Zan wuce ne.
To.
Na gode ƙwarai.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Sai kun taso. Taso lafiya.
Allah sa. Alhamdulillah. Allah tsare, Allah tsare.
Rukayya, kin san abin da nake so da ke? A'a. Akan maganar matan baban kuɗin nan. To, so nake da ke da 'yar uwarki Fatima ku haɗa hannu ku ci mata mutunci. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe nake so ku ci mata mutunci sosai sosai yanda baki tunani. Kina ji na? To shikenan. Idan ta yi maku kankara, ku yi mata na itace. Ban ce a saurara mata ba. Yawwa.
To, ni zan fita. An kira ni ofis. Amma ba dan ina so zan tafi wallahi ofis ɗin nan. Dan dai kawai ya zama dole. Wallahi niyya ta ne na shigo ta ko na shigo gidan nan. Ban da niyya in fita sai gobe in Allah ya kai mu gari ya waye. An kira sallah asuba zan tafi masallaci.
To shikenan.
Amma in Allah ya yarda ba zan daɗe ba, zan dawo wajen ƙarfe 9 bi iznillahi.
To shikenan, ka dai riƙe alƙawari kamar yadda kana alƙawarin ba za ka daɗe ba.
Haba.
Dan Allah ka dawo da wuri.
A insha Allah, me zai sanya bata lokaci, zan dawo in Allah ya yarda yanzu nan.
Ko in zo ya raka ka?
A na gode miki. Ai wannan addu'a da kika yi mana Allah shi miki albarka. Na gode miki. Sai na dawo.
Na ji kwana biyu kin daina min zancen sa. In ji me ba wani abu ya faru tsakanin ki. Wani hali kuma? Ai ni yanzu har na ma manta da wani mai suna Hanif. Domin yanzu ba lokacin sa ba ne. Kin manta da halin lokaci. Kin san me nake faɗa kuwa ƙawata?
Na so Hamid a baya, so mai tsananin rikitar da zuciya. Amma yanzu sam ba na kallon sa a matsayin masoyi.
To me ya faru? Amma fa abun ya matuƙar bani mamaki. A yadda na san tarayyar
Kada ki mamaki a kan su. Gaskiya ƙawata, na so Hamid sosai. Kuma shi ma ya so ni. Ban taɓa zuwa wata rana guda.